Tauraronmu na wannan mako.
Rairayi rigar masoyi na in rage rai da rai akewa, salo na salon sarewa, in sale ina kwarewa mai salo salo. Jinjina ya bawa hagun soyayya Hassan da babai tashi ne so da rahusa.
Ɗaya daga cikin tasirin zama jarumi ko jaruma shine samun damar taimakawa al'umma. Kuma a nan Najeriya a baya-bayan nan ana samun jarumai daga kudu da ma arewacin ƙasar wajen shiga harkokin gwamnati domin ba da tasu gudunmawar. A yau muna tare da ɗaya daga cikin wacce ke taimakawa gwamnatin Kano akan harkokin da suka shafi mata a karkara, Maryam Abubakar Jankunne. Maryam, za mu so mu ji yadda tafiyar ta kasance kika sauya layi daga zama jaruma kika shiga siyasa, yanzu ana damawa da ke dumu-dumu.
Wato alhamdulillah, na daɗe da barin fim. Na yi fim lafiya kuma mun gama lafiya. Na zo na yi aure, bayan mun rabu na fara business. To ina cikin business ɗina sai na ga ai akwai wata gudunmawa da zan iya bayarwa.
Da tun da can kina da ra'ayi lokacin da kike harkar fina-finai, kina da sha'awar shiga siyasa ne ko dai daga baya ne?
A lokacin gaskiya ba ni da shi. Tun da time ɗin kaga muna da ƙarancin shekaru, kuma na zo na yi aure ma, kusan na ɓata ma a system ɗin. To amma daga baya bayan na fito, ka zo kana gwagwarmayar rayuwa, tunda ina business da sauransu. To sai na ga a nan ma ina da gudunmawar da zan bayar. Musamman da muka duba muka ga a tsarin yadda siyasa take tafiya a cikin wannan jiha tamu, muka ga to wane ne yake da ƙoƙarin son ya hikinta wa al'umma. So sai na ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da ƙoƙarin sanya taimaki na ƙasa. Sai na ce to bari mu zo. Muka zo muka shiga cikin me zan ce, tsaginsa kenan. Muka fara gwagwarmaya 2019, muka shiga lungu da saƙo, muka yi abubuwa, muka yi kamfen, kuma Allah ya sani, duniya ta sani, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda ya ci zaɓe. Amma sakamakon yadda ƙasar take, aka zo aka ƙwace. To haka aka haƙurƙuntar da mu, muka haƙura muka ce
A inda ya ci zaɓe, anya da ba a rantsar da shi tun a 2019 ba?
A ya ci zaɓe. Kai ma ka sani.
A'a, to ai wanda aka rantsar.
Eh to ai kowa ya san yadda aka yi gwamnatin.
To amma yanzu da ya ci a wannan lokaci gashi an rantsar da shi kuma babu.
Haka ne, haka ne, komai dama Allah ne yake yi. Amma a lokacin ma Allah ya bashi, tunda an nuna mu ne muka rinjayo da yawan ƙuri'a. Amma kuma kana gani yadda suka je suka yaga mana ƙuri'a, kowa ya kalla, in kai ma ka sani abin diga shi na ko gogulin kai zaka gani zaɓen 2019. Duk duniya ta sani Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda ya ci zaɓe. Amma suka je suka yaga ƙuri'a, suka yi abin da suka yi saboda gwamnati ce. A lokacin ina har shugaban ƙasa ta duk wanda aka kama ma ya saci akwati a harbe shi ko wani abu something like that. Amma ba abin da aka yi saboda gwamnatin su ne.
Shi yasa kuma kuka rama yanzu kenan.
A mu yanzu idan muka yaga ƙuri'a yanzu dai mun wancan karan mun yi haƙuri.
Eh.
To amma ka san an ce wai mumini baya bari menene maciji ya sare shi sau biyu a rami ɗaya.
Eh.
Saboda wancan mun yi haƙuri, kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya ƙara haƙurƙurtar da mu, ya ce mu yi haƙuri mu ɗauki ƙaddara, muka haƙura. Amma wannan karan da aka zo shi ma sun so su yi, sai muka nuna musu kuma ba su isa ba ne ba, mun dai tsaya mun kare abunmu fiye da da.
Har lokacin ku da ya zo. Eh. Kuma yanzu lokacin ku ne. Eh. Eh, eh.
Saboda yanzu tunda mun san wancan sun yaga mana, to in suna da shirin hakan ba za su samu dama ba. Kowa ya fito. Akwai wata kalma da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce kowa agent. To mutanen gari da al'ummar jihar Kano saboda sun san shine mai kishin su, shine mai ƙaunar su, shine mai son ci gaban su. Kowa ya fito ya tsaya ya ba da gudunmawarsa, ba wai iya 'yan siyasa ba, har da 'yan gari.
Kun ɗauki darasi a 2019 kenan.
Yawwa, mun ɗauki darasi.
Na'am, to yayi.
So
Yaya kamar kin fahimci tasirin ko su 'yan siyasa sun fahimci tasirin ki na sunanki da al'ummar da kike da shi ne yasa suka jawo ki ku yi tafiya tare, ko kuma a'a wani abun ne daban ko kuwa?
to Gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ci da Allah sai godiya, tunda har gobe muna cin albarkacin fim. Kaga ba na fim, amma har gobe sunan nan dai na riga na yi shi. Kuma akwai inda zaka je kana tunanin ma an manta da kai, amma wani na ganin gaskiya la ga wance daman kina nan. Ko yanzu a social media zaka ga wasu idan ko wani posting ko da masu zo comment section, "Maryam, daman kina nan, kai Maryam kaza." So muna cin albarkaci har gobe.
Ya kike ji idan kika ga mutane suna mararin ki har yanzu?
Alhamdulillah. Zan farin ciki mana, kowa ai zai so ya ga a ce kana da masoya fiye da makiya. So alhamdulillah ina farin ciki, kuma wannan abun ya taimaka sosai a wajen yadda muka je muka yi campaign, saboda duk inda za mu shiga za ga masoya ne suna son mu, daman sun riga already sun san mu.
Na'am.
So mun je kuma sun yarda da abin da muka je musu da shi. To hakan ya sa muka dage muka shiga lunguna da saƙo, musamman kaga a 2019 mun yi campaign yawanci cikin birni, amma da aka zo wannan 2023 sai muka gane ai matsalolinmu ma a ƙauye ne, nan ne suka fi zuwa su je su wa mata yaudara da sauransu, a ba su taliya, a ba su waye. So sai muka dage muka shiga gurin, muka riƙa wayewa da mata kai, ku zama kuna da yanci, ku san yancin ku, ku zaɓi wanda zai taimake ku, kaza kaza. Haka dai muka yi ta ƙoƙari, kuma alhamdulillah suka amsa wayo musu da kan da muke yi, yasa suka fito suka yi abin da ya dace.
Na'am. Da yake kin ce kun zagaya har bayan gari wajen karkara domin yaƙin neman zaɓe, kuma wannan kujera taki tana da alaƙa da mata a karkara. Kamar a lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe, waɗanne irin matsaloli kika fahimci cewar lallai mata suna kokawa a ƙauyuka?
Ai matsaloli suna da yawa da yawa, saboda kusan in ce maka a cikin 100% da ake na aiki, to kusan a birni ake yin 85%, a ƙauye sai dai su samu 15, don ma ka in ce maka 10, saboda kaga ƙauyukan nan majoritin su ba makarantu. In kuma akwai makarantun zaka samu wasu ba malamai, ba ruwan sha, ba hanya, ba asibiti. Su kawai mutanen ƙauye kawai dai ga su nan ne mutane ne. Amma babban abin da zai baka takaici, mazajen su da suke ƙauyukan su suke ƙara kusan dulmiyar da su, musamman mata. Ita mace tana cikin gida bata san komai ba, saboda haka da an tashi zaɓe shi wannan mijin nata, kuma ga su da ƙoƙari, kusan kowanne a ƙauye zaka same shi yana da katin zaɓe. Saboda haka wa'innan 'yan garin nasu za su je suna nuna musu kawai, wata ma ₦200 ne kawai za a bata, wata 500, sai a ce ki je ki zaɓe.
Yanzu ƙarƙashin ofishinki wani abu kika yi guda ɗaya zuwa yanzu na ganin cewar kin magance ɗaya daga cikin matsalolin da kika jero kin gane wa idanunki a lokacin yaƙin neman zaɓe?
To, alhamdulillah, tun kafin mu ci zaɓe, ni da muka je muna kamfen, na yi wa mutane a ƙauyuka alƙawarurruka na cewa ma ina so su kawo canji. Duk macen da ta sake ta yi zaɓe, in har ta zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, insha Allahu, to tun kafin Abba ma a rantsar da shi, in dai sun samu labarin cewa shi ne ya ci zaɓe, ba ma a yi rantsuwa ba, ni zan zo in fara saka musu da alkhairi. Kuma sosai kuwa, duka haka na zo na dinka bin ƙauyuka, musamman abin da na fara fuskanta na wanda ya fi damun su shine ruwa, saboda ruwa ya fi wuta ma amfani.
Kin sake komawa ɗin?
Na fara zuwa ƙauyuka da kuɗina na dinka gina musu rijiyoyi. Sannan bayan mun ci zaɓe, ana rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan abin da ya ga na yi ya sa shi a kansa, ya ce a kirawo ni, da kansa ya bani wasu boreholes, ya ce in je a sake wa mutane a ƙauyukansu. Haka muka je, akwai garin da mun je musu ma solar borehole, irin mai solar, duk ina da su, zan tura maka ka gani.
Waɗanne garuruwa ne musamman da za ki iya lissafa yanzu lallai sun ci gajiyar ofishinki na yin waɗannan rijiyoyi da kuma waɗannan fitilu na hasken rana?
To misali akwai wani gari a Sumaila, ana ce mishi wannan Katimari unguwar Busau. Katimari unguwar Busau yana kusa da Sumaila, amma garin wanda Garko local government ne, amma ta Sumaila ake shiga. So kaga garin nan mun je mun musu borehole, solar borehole babba. Sannan akwai wani gari shi kuma a Takai, ana ce mishi Marken Botsi, shi ma nan mun je mun musu rijiya.
Sannan akwai wani gari shi ma still a Takai ana ce mai Shangai.
Amma waɗannan ayyuka, Maryam, ai a ce watakila ayyuka ne da haƙƙin gwamnatin jiha ta yi, ba misali a ce wannan ofishi da kawai yake kai kuka ne ga ta gwamnati ta yi ba.
Yes, a haka ne, amma ai ina gaya maka wasu saboda ka gani ban da experience akan harkar ƙauyuka. Amma shigar da na yi ƙauye sai irin ma na gane cewa su kawai rayuwa suke yi, ba su san daɗin masu wata dimokuraɗiyya ba, sam sam ba su santa ba. So hakan sai yasa na tausaya musu. Sai na ce to ni ma bari in musu daga aljihuna sadakatar jariya, kuma dan su san gwamnatinmu gwamnati ce mai gaskiya. Idan ta ce za ta yi abu za ta yi. Hakan ya sa ni na fara musu. Kuma wannan abin ya sa gwamna ya ji daɗi. Shi yasa da ya tashi bani mukami ma, ni ai ba 'yar ƙauye ba ce misali. Amma sai bani mukamin da ya shafi harkan ƙauyukan, wanda yana ganin zan iya kawo masa kokensu. Kuma mun kawo koke. Wani garin ma ba ni nake zuwa ba. Yanzu kamar ina gaya mashi gari kaza suna da matsalar ruwa, gari kaza suna, kawai zai dinga aikawa a yi musu. Kaga a sukuncin nan an aika. A Ɗanbatta, akwai wani gari a Ɗanbatta ana ce mai Gwanda. Wannan garin tafiya za ka yi kamar za ka tafi Nijar. Wallahi in ka ga tafiyar da muka yanzu da mun gama hirar nan, akwai daraktocin mu a nan, akwai darakta rural, akwai darakta a community. Da su muka je ran da muka je na buɗe rijiyoyi na sun mamaki ya aka na iya shigowa wannan garin.
To amma ya aka yi sauran ƙananan hukumomi, watakila kaɗan kawai kuka iya yin waɗannan ayyuka da za a gani a ƙasa? Wasu ƙauyuka ko a ce ƙananan hukumomi 44 ne a nan jihar Kano. Anya wannan ba shine dalilin da yake sa watakila suke cewa za su canza ba a zaɓe mai zuwa?
A ina ka ji an ce za a canja?
Ai saboda yanzu abin da kika faɗa kila su bai kai gare su ba kuma eh.
Ai bari in gaya maka, ai a nan yi abin da ma tunda ake gwamnati a Kano, in ka cire gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wai dan ina cikin jam'iyyar su nake wannan maganan ba, ba a taɓa yin gwamnatin da take taɓa mata, take tausaya wa mata irin wannan gwamnatin da Abba Kabiru Yusuf ba. Yanzu kana gani akwai empowerment da yake yi duk wata. Duk watan duniya yana ba mata 5,200 da wani abu. Naira yana raba musu kuɗi kusan miliyan 300, miliyan 260 da wani abu. Kai wani zubin ma za ka ga matan an fito da su extra sun ƙaru, amma kowace mace haka ke ba su 50,000 50,000 su je su yi jari. Tun da aka zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake yi kuma har yau bai fasa ba.
Akwai wasu garuruwa da bincike tabbatar da cewar su mata ba sa wuce karatun zuwa sakandare, daga nan suke tsayawa. Kamar akwai wani yunkuri da kike na ganin cewar kin canza wannan tunani, saboda aka ce sama tun lokacin da aka samu mulkin dimokuraɗiyya su mace al'adarsa ce ba ta wuce karatun sakandare.
To ai wannan ma da ka faɗa ba ma wai a ƙauye ba, a cikin birnin ma akwai wannan matsalolin. Amma su ƙauye ma abin da nake nuna maka a ƙauyukan ma wasu ma matan ma majoritin su na gaya maka ba ma sa zuwa makarantar. Ka gane Hausa na? Ba sa zuwa makarantar sai tallace-tallace. Wannan abun kuma mun nuna mai girma gwamna garuruwan da ba su da makarantu yanzu ya sa a je a gina musu makarantu. Ka fahimta? Sannan kamar yanzu wani abin da ya ƙara kashe ilimi a jihar Kano, musamman rufe makarantu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a gwamnatinsa. Ya rufe boarding school da yawa. Duk ya rurrufe makarantu. So sai ka ga mai zazzagaya makarantu akwai abubuwan da na so ma shi ma na so na aikin dan na zagaya duk kusan boarding school da suka rage akan wayarwa da mata kai ɓangaren yadda za su tsaftace kansu, musamman idan mace tana yin al'ada. Za ka ga wasu matan ba su san ma ya za su kula da lafiyan jikinsu ba, balantana har su san yadda a matsayinmu na musulmai yadda za su iya yin wanka, su san ma addini.
Kula da kansu.
Da an samu wannan matsalolin. To sai na ce bari in yi wani abu, na fara zagaya boarding school duka. Gwamna da kansa ya bani ya ce in je duka boarding school da yake Kano na je na kawo masa list ɗinsu. Na dinga zagayawa saboda ni na yi abin ne ma a iyakan matan da suka shafi matan karkara, iya aikin ofis ɗina. Amma sai gwamna ya faɗaɗa min ce yana so duk wata boarding school da take Kano. Da na je na zagaye boarding school, muna da makaranta ina jin boarding school sama da 200 da wani abu. Amma wanda suke a buɗe ƙwaya bakwai muka samu. Guda bakwai. So da na je makarantun da na fara zagayawa, Wallahi irin cases ɗin da na samu malaman suna gaya mu, za ka zo ka samu tunda yanzu sai an canja tsarin makarantar yadda suka canja. Junior secondary school ta koma kamar under primary school. Yaro sai yayi kamar har primary 9, da in ya tashi zai fara secondary school sai wai ya fara daga ina jin SS1 ya.
SS.
Sai suka ce ana kawo musu yaran ma sunansu ba su iya rubutawa ba, saboda sun je kamar rayuwa sun yi ta a primary school ne duk shirme. Wallahi principal da yawa sun gaya. Kuma haka na zo na gaya ma gwamna, wannan abin ya sa gwamna hankalinsa ya tashi, ya ce dole a zo a buɗe makarantun nan. Kuma haka yanzu aka zo aka ya sa a bubbuɗe su, ya kira kwamishina na education ya ce duk abin da ya kamata a harkan ilimi a yi. In kana kula za ka ga da yawa makaranta ya koma free, kuma ya ba yara uniform da littattafai da abubuwa, saboda an riga an cutar da garin gabaki ɗayansa ta kowane fanni. Yanzu ne yake so ya farfado da garin. So shi yasa ka san abu sai ya zama sai a hankali, amma akwai matsaloli da yawa. Kuma yanzu akwai transformomi wanda wannan ministan ce take aikin su, da za a je a sassaka a guraren da ba su da wuta.
Na'am. Yaya Na'am. Yaya gwamnatinku ta fahimci tafiya da mata, saboda kuna jihar da a baya ana ganin kamar bai kamata mace ta yi aiki ba ko ta shiga siyasa saboda al'ada da addini?
Ah, to ai yanzu mata komai da su ake yi. Yanzu matsaloli da ake samu kama a harkan misali ɓangaren lafiya ma, da zaka ga wasu irin yadda namiji zai je ya duba mace da sauransu, duk zaka ga an tura ɗalibai mata sun je sun yi karatu na su zo su kula da mata 'yan uwansu. Tun da ya hau abin nan, to ko ba ni ba ka tambaya ko da a gari ne, zaka ga ya taimaka sosai akan harkan ci gaba na mata. Kusan wasu mata gani suke kamar mata ne kaɗai suke me ake suke amfana da gwamnatin. To amma kuma ba matan ba ne ba, matan muna da yawa, kuma akwai matsaloli da yawa a cikin matsalolin mata. Saboda haka Injiniya Abba Kabir Yusuf kuma ya san mata su ne suka fito wanda suka ba shi ruwan ƙuri'a. Saboda haka yana tausaya wa mata, kuma duk wani abu na ci gaban mata abu ɗaya ke da ya karɓe shi. Ko da yanzu kai ne kake da shawara ka gano wani abu ka gaya mana, muka gaya masa, in Allah yadda zai ƙoƙari ya gyara.
Na'am. Akwai wani ƙuduri da kike da shi na ganin kin jawo watakila tsoffin jarumai ko taurari da kuka yi zamani tare na ganin cewar su ma sun shigo harkokin siyasa?
Eh to ai akwai wasu daman da suna ciki. Akwai wasu, sannan kuma ka san shi ai me ake cewa kowa da ra'ayinsa, ko da gidan ku ɗaya. Wani zai ga layin da nake kai na Kwankwasiya shine ya masa, wani zai gani layin ɗan Gandujiya yan APC shine ya masa. Amma dai babban muhallin shahid ɗin shine kowa ya san cewa APC ba ma Kano ba, ta kashe ƙasa ne ma gaba ɗaya. Saboda haka duk mai son ya ci gaba ya taimaka to zai so wannan tsarin da muke kai.
Na'am. To Maryam, ke yanzu Kwankwasiya kike ko jam'iyyar NNPP?
Gaba ɗaya ni jam'iyyar mu NNPP, kuma ni 'yar Kwankwasiya ce.
Abba tsaya da ƙafarka ko Kwankwasiya ko NNPP?
Ni gabaki ɗaya na gaya maka mai gidanmu gaba ɗaya shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abba kuma shine mai gidana. To haka ni gabaki ɗaya Kwankwasiya na sani, kuma ni Abba tare na san shi da jagora, kuma ni bana fatan duk wani mai so ya kawo mana rigima a cikin wannan tsari namu, saboda ita rigima.
To amma ai Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce.
Ban gane ba. To ai ta haifi jam'iyyar.
A jam'iyya ai wannan jam'iyya ce ta daban aka kawo ta aka girka ta.
To duk wanda da yake tare da Abba dole zai zama yana tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
A to amma ai an ga yanzu kai na ƙoƙarin rabuwa.
A wannan kawai wasu wanda su dama in ba su haɗa bala'i ba ba za su ci abinci ba. Su ne suke so su haɗa, kuma in Allah da ba za su yi nasara ba. Saboda shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutum ne da ya san halacci, kuma mutum ne mai son a zauna lafiya. Su kuma mutane ne su dan in ba a yi rikici ba su kaman bukatan su ba za ta biya ba. Ana kiransu shedanu kenan, kuma wa'annan ba wai a ko ina ma akwai su irin wa'annan mutane, sai dai kawai Allah ya kare mu daga sharrin su.
Ta dai tabbata kenan a cikin tafiyar ta kuma an dare gida biyu kenan kuma uku za a ce.
To ai ka san Ba wai a cikin tafiyar mu an da mu dai gaskiya kullum mu kanmu a haɗe ike. Wa'inda kuma suke ɗan me ake cewa faffasgansu ba za ka hana su ba. Ka gane me nake nufi? Saboda duk inda ka harkar, musamman harkar siyasa, dole ne za ka ga akwai munafukai, akwai wa'inda daman su ba wai san a gyara ma ƙasan ba ne a tare da su ko a gyara gari, su kawai 'yan me za su samu ne. So duk inda sai su kuma wa'innan shaidanu ne sun rinƙa son su haifar da fitina, amma kuma fitinan su iyakansu za ta ƙare tunda aka fara gwamnati na me ba mu gani ba.
Amma anya kuwa ana ganin jigajigai na ɓallewa, anya a kansu za ta ƙare kuwa?
A wala a kansu za ta ƙare insha Allah. Su waye jigajigai? Ai jigon tafiya, uban tafiya shine mai gayya mai aiki, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan kuma Abba kuma shi ke da Kano. Saboda haka in Allah yadda Abba 4 plus 4 muna mashi fatan alheri, saboda duk mutanen Kano za su so Abba yayi 8, in ana ƙara 8 ma yayi 16, mutanen Kano za su so, ba don kuma ba saboda ya ɗauko abin ci gaba.
Amma aka ce idan Juma'a za ta yi kyau daga Laraba akan gane ta. Tun yanzu an fara cewar da shi da mai gidan nasa da kike cewa kamar tun yanzu tafiyar akwai buga trafiketo a harkar, anya za a ma yi 8?
A'a, mu ba wani abu tsakanin shi da oga, ba wani abu tsakanin shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duk wannan kawai mutane ne na gaya maka, wani kawai faka kurin zai zauna shi sai ya yi creating ɗin abin da kamar zai yi trending ko kuma zai gani. Kamar misali ko 'yan jarida, yanzu ba gidan jarida ba ne suka buga wani labarin su, wannan labarin zaka ga sun samu kuɗi, sai ka ga mutane na kira na ma daga wasu garin, wai Maryam an yi kaza wai. To wasu ma tun da na gane wani bai taɓa kira na ba, amma yana jin labarin nan yana bugan waya, to na san labari yake nema ya ji, ni kuma sai na ki ɗauka saboda labarin daman ƙarya ce, ba gaskiya ba ce.
To menene gaskiyar labarin?
Wala ba gaskiya ba ne. Gaskiyar labari suna tare da shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma suna zaman lafiyarsu. Kuma insha Allah ba ta baraka da za ta balle in Allah ya yarda, saboda mu ba ne abu wannan fa duk masu wannan fusga-fusga sun haɗu ne da wasu maƙiya 'yan APC suke ta irin wa'annan abubuwan. So kuma 'yan APC wace ƙauna za su ce suna ma Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf? Shi ma ya san ba sa ƙaunar shi, saboda mutanen da suka riƙa wahalar da mu sun san ba su ci zaɓe ba, amma suka dinga wahalar da mu sai da muka kusa shekara muna shari'a da su. A haka yadda suka karɓi a 19 suka yi mulkin haramun, haka suka so yanzu ma a ba su yi mulkin haramun. Ai ko mulkin da suka a 19 na haramun ne, ba su ci zaɓe ba mana.
Ban gane mulkin haramun.
Mulkin Allah isa suka gata nan kuma ita ke bin suke ta wahalar da su. Shi yasa har yanzu tun daga saman APC ba da
Ai wanda bai ci zaɓe ba shine wanda bai yi mulki, wanda ya mulki ai ya ci zaɓe.
bai ci ba, kwata suka, kowa ya san kwata, duk duniya ta sani. Wallahi duk duniya ta san 2019 kwata suka kai. Ka manta aka fa aka kama ɗan takarar gwamnan su gashi nan a bayan kanta ya je ya sato ƙuri'a. Deputy gwamnan su har yaran mu sai da so su cire masa wando. Sun je sun yaga ƙuri'a, kowa ya kalle su, duniya ta gan su. Saboda haka kuma a haka dan ka ai fitina, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sai ce a ƙyale su su je. Ba gashi sun yi sun gama ba, mahaƙurci mawadaci yanzu me ba su bari in gaya maka wani abu. Duk ƙulle-ƙullen da APC suke yi a kanmu har yau ba su yi nasara ba. Nasara ɗaya sai dai kawai suna wahalar da mu, muna ƙoƙarin mu gyara nan su ɓallo can muna, amma dai har yau babu nasara guda ɗaya da 'yan APC za su ce sun yi a kanmu, wallahi ba su yi ta ba.
Wani zai yi mamaki yadda ake ganin kamar 'yan majalisu suna sulalewa suna komawa wata jam'iyya da kuma jigajiga magoya bayan ku, ana ganin har ma baya ga ficewar har da shagube a shafukan sada zumunta. Wannan duka ba nasara ba ce?
To ai ba nasara ba ce. Saboda yanzu su kamar 'yan majalisun da ka faɗa, ka hau social media ka kalla me ake ce musu, ba mai musu fatan alheri sai dai mai Allah wadare. Kuma dama ita butulci suna ce ta rayuwa. Mutane da yawa za ka musu halacci su maka butulci, wannan ba wani abu ba ne ba. Za ka suna ganin yanzu kamar wuyansu ya isa yanka, sun samu bukatan da suke so, shi yasa suka yi. Amma Allah ya kai mu 2027, ai lokaci alƙali.
Me zai faru?
A lokaci alƙali, ai mutanen da aka tura su wakilce su, in sun tsaya sun musu aiki mutanen su sai su kuma zaɓen su, in ba su musu aiki ba ba za su zaɓe su ba, saboda yanzu talaka kan mutane ya fara wayewa.
Kawai don sun fita daga tafiyar ku yanzu za ku yi wa mutane huɗubar cewar waɗanda suka ficin ba su yi aiki ba kenan.
In su ba sai mun musu ba, ai mutane ai sun sani, in sun ya kamata sun sani, in ba su ya kamata mutane sun sani.
Amma duk lokacin da suke tafiyar ku ba ku tuno wannan ba.
Ha, ai ko yanzu ba mu ce wai ai wani abu, ai abin da na gaya maka. Idan sun yi abin da ya kamata, mutanen su sun san sun musu ya kamata sai su zaɓe su. In ba su yi abin da ya kamata ba, mutanen su sun san ba su yi abin da ya kamata ba, sai ba za su zaɓe su ba. Ai ba mu ba ne za mu ce a yi su ko ka a yi su. Amma dai talakawan jihar Kano ina mai tabbatar maka kanmu ya fara wayewa.
Nan gaba a cikin shirin.
Wannan tambayar da alama ta miki daɗi. Me kika fi kewa a harkar industry gaba ɗaya? Wani salo ko kuka bi a wancan zamanin naku na ganin kun gama lafiya saɓanin yan yanzu da ban tambaye ki tambayar da yake ƙoƙarin akwai abun da ya canza yanzu?
Waye ba sa tare?
A wai misali ne.
A in za ka haɗa ne kawai.
Ai saboda duka masoyanku ai.